A wata tattaunawar da muka yi da Comrade Saminu Hashim, wanda aka fi sani da Ɗan Alhaji Wonderful, biyo bayan dawowarsa daga ƙasar China. Shi dai Comrade Saminu Hashim Ɗan Alhaji ɗaya ne daga cikin jajirtattun matasa 'yan siyasa, sannan kuma ya shahara a ɓangaren kasuwancin duniya. Mun tattauna da shi.
Sunana Saminu Hashim, wanda ake ma lakabi da Ɗan Alhaji Wonderful. Kowa ya riga ya san wannan zalunci dama aka yi da murɗiya, kuma mun gabatar da ƙara kotu da hujjojinmu da dalilanmu. An shiga kotu, an yi zama ɗaya, an yi zama biyu, zama uku. To daga ƙarshe kuma har yanzu muna jiran mu ji meye sakamako, amma yanda shari'ar ta fuskanta ana ƙoƙarin nan ma a mana rashin adalci. To don haka wannan abun bai sa mu za mu ja da baya ba, kuma ina ƙara kira da masoyanmu, magoya bayanmu, yanda suka nuna mana soyayya da ƙauna. Yanzu muka fara, ba mi komai ba, sharan fage muka yi. Kuma dama wannan tafiya, kamar yadda muka yi bayani, mun fara ta tun daga mataki na farko, wato ma'ana kujerar kansila, har zuwa shugaban ƙasa. To fa next tenuwa kuma next tafiya da za a yi, dole ne mu ma mu jajirce domin me mu nuna muku da gaske muke. Kaf ina ga a Najeriya muna ɗaya daga cikin waɗanda suka kai ƙara kotu, suka shigar da ƙara, kuma muka bi due process. To amma daga ƙarshe haƙanmu bata cimma, rashin adalci. Mun biya kuɗaɗenmu, mun gabatar da takaddunmu da shaidanmu da komai da tantancewa da aka yi, amma me da aka tashi sanar da sakamakon, ba a ma sa sunan jam'iyyarmu ba ma ga irin abin da muka samu. So don haka, kamar yadda na yi magana na ce wannan abu tafiya mu yanzu muka fara a siyasan nan saboda mun ga haske. Kuma dama tuntuni na yi bayani, kamar yadda na ce shi alheri ɗan saƙo ne, in kayi kashi zai dawo. Ba mu san za mu nema wata kujera ta takara ba, tunda har muna ƙoƙari muna taimaka ma al'umma. Kamar yadda na ce muna taimakon gajiyayyu, marasa ƙarfi, waɗanda sun gaza, marayu da sauransu. To don haka gwamnati tumbin giwa ne. Mun shigo siyasa yanzu muka fara, daga nan har shugaban ƙasa da yardar Ubangiji.
To daga bisani kuma Comrade Saminu Hashim Ɗan Alhaji Wonderful ya kira ga matasa da ya kamata a duk inda matashi yake ya jajirce domin ya dogara da kansa.
Eh to alhamdulillah, kaga na farko ni matashi ne, daga ka ganni kaga ba farin gashi ko ɗaya a jikina, yawwa. So don haka dole ne in ƙarfafa matasa, saboda me yasa? Wato shi kullum matashi, duk inda kaga al'umma an ci gaba, to lallai matasan nan an miƙe, an haska, an nuna musu ga inda za su bi. Kamar misali mu irin gwagwarmaya da muka taso muka yi, yanda iyayenmu suka ɗaura mu akan nema, shi yasa har muka kai inda muka kai. To don haka kullum kira da nake da matasa, yanda za mu taimaka musu, musamman tafiye-tafiye da muka yi ƙasashe, muna ganin yanda sauran ƙasashe suke gudanar da al'amura na ci gaba ga matasa. So don haka duk al'ummar da ba matasansu ba a tsaya an haska su yanda za su bi ba, to daga ƙarshe sai kaga sun koma shaye-shaye, sare-sare, sace-sace da sauransu. To don haka shi yasa na ce ma a kaso 100 wannan tafiyar da za mu yi, matasa su ne ƙashin bayan rayuwar al'umma. So don haka duk wani abu da zan yi, program ɗin da zan dinga yi na taimako na wayan mu da matasa kai, kamar yanzu yanda nake gaya ma akwai wasu machineries da na yi odan su daga China. Sannan kuma akwai program da za mu dinga yi, seminar seminar haka, muna tara matasa muna wayan musu da kai, kamar yanda mai ɗan ƙaramin jari haka, mai 500,000, 300, international business, mun san yanda za mu ɗaura shi mu saka shi. Yanzu nan za mu ɗaura shi ga kayan da zai siya daga China. Yau in wannan waya ƙwaya ɗaya ka siya daga China, ina da hanyoyin da za mu bi a gobe cikin awa 24 za ta isa gare ka. To don haka matasa masu ƙananan jari, za mu ibo ɗan abin da muke da shi mu taimaka musu. Wanda yake da shi za mu ƙara mai ilimi akan yanda zai dinga gudanar da kasuwancin shi daga ƙasar waje har zuwa gida, saboda yanda rayuwa take yanzu ta koma globally.
To daga nan kuma Comrade Saminu Hashim Ɗan Alhaji Wonderful ya kira ga al'umma akan yadda ya kamata mu yi amfani da wayoyinmu mu nemi kuɗi, ba wai yawan bambaɗanci a yanar gizo-gizo ba.
Game da yanar gizo, globally international abubuwa da ake yanzu, yanzu nan zaka buɗe waya ka kalla America, ka kalla Saudiya live ana ɗawafi da sauransu. To amma me, duk abin da dama ka sani a rayuwa yana da advantage, yana da disadvantage. Amma babban advantage yanzu na game da harkokin sadarwa da ake da su, ƙasashen duniya da suka ci gaba, Musamman in ce bari in ɗauko birnin Sin, China kenan, tunda nan ne ni zan ce headquarter na, duk wani wasu abubuwa nan nake gabatar da kasuwanci na. Zaka ga matasansa a kaso 100, kaso 99.9, dan ba zan ce ma 100% ba, zaka ga kullun kansu yana kan waya. Me suke yi? Harkan cinikayya, siye da siyarwa. Mutum zai je nan shagon ya gina online shago, ba shagon shi ba ne, ya je nan shagon ya ɗauki kayan irin kayan sutura, kayan abinci, kayan kaza, wayoyi, komai kaga ya hada a wayan shi. Ya tambaye farashi fa, zai zo kaman kaddara nan mu ce nan shago ne ina sai da wayoyi, zai zo ya gagga wayoyi, a nawa waya kaza, farashi kaza kaza kaza, an shi farashin kowace gaba ɗaya. Ya shiga wannan shagon ya duba ya ga me suke da shi, cajoji suke siyarwa. Ya shiga wannan shagon sai ya hada kaya kaman kala 100, 200, sai ya zo ya ɗauko su yana ɗaurawa a online. Misali in ana sai da abun ₦10 ne a wurin, suka ce mai wannan abu ₦10 ne, zai yi kaman zai siya ne, har a rubuta receipt ma. To ya yi kaman oda zai siya amma bai biya ba, ₦10 aka siyar mai. To shi kuma zai zo ya sa abun nan ₦15, kaga yana da kusan ₦5. To kuma zai iya sawa in ƙasashen waje ne, zai ma a ce kamar misali ba iya ƙwaryar China ba ne ba, wasu za su dinga sako oda daga waje, zai yi calculating ya ga nawa abun nan zai yi costing. Kaddara a ce daga China zuwa Najeriya, zai ta dama ya riga yana da experience din shi, ya riga ya san ga yanayin adadin kuɗin da ake biyan each 1 kilo na wannan kaya. So don haka duk sai ya ɗaura wannan kayan gabaki ɗaya a shafin TikTok ɗin shi ko wani abu. To sai ku yi mamaki, na rantse da Allah, wanda suke da shaguna ma ba sa irin cinikin wa'anda suke online wanda suke. Shi yasa kaga matasa kullum ina ƙara kiran ku, wannan waya da aka yi ta TikTok, musamman maza, mata su dama wa'anda ba su samu tarbiyya ba su fito suna nuna tsaraicin su saboda su samu followers. Daga ƙarshe kuma dai me ake nema? Kuɗi dai ake nema. To sai ka da ƙarshe kuɗin kuma an ce garin banza a tankaɗan banza yake tafiya. So don haka mata ina jan hankalinsu, tsaraicinsu da suke fitowa suna batsa suna nuna wannan abubuwan suna yi dan duk kuɗi ake. To akwai hanyoyin da ba sai ka yi batsa ba. So amma kaga yanzu matanmu duk ina ta ƙoƙari in wayan musu da kai, wanda za mu iya taimaka musu da wayoyi, mu siya wayoyi mu ba su Android, mu musu training. Muna da contacts sun fi 1000. Ni irin contacts ɗin da na sani a China, hanyoyi da nake da shi sun fi 1000. So akwai hanyoyin da za mu iya matasa da nake son in musu designing rayuwarsu, na rantse da Allah za su samu sauƙi, za su ci gaba fiye da yadda kake tunani. Wani bidiyo da ya trending na wani matashi, subhanallahi, abun nan ya taba zuciya na, irin kalaman da yake faɗa ba su da daɗi. To amma mun yi imani da Allah, iyayen shi mutanen kirki ne, sun al'umma sun amfana da iyayen shi. To amma kaga sai ya fito kuma, da ya fito me kaga ya zama kaman bala gurbi za a ce, ya fito yana wasu kalami wanda na rashin tarbiyya, wanda kuma mu mun san iyayen shi sun bashi tarbiyya. So da haka wannan rashin tarbiyyan da ya fito yayi, wallahi a titi ya same ta, ba a makaranta ba ne ba. Iyayen shi mutanen kirki ne, abin ya daure min kai, na yi mamaki. To amma me, akwai jajirtattun yayye na arziki wanda sun samu tarbiyya, na ga sun hukunta shi da kyau, mun ji daɗi. Inda duk kowa al'umma za su ci gaba da haka, duk yaron da ya fito ya wani baɗala ko ya wata rashin kunya, za a samu a hukunta shi. To da duk za a samu sauƙi, da za su shiga hankalinsu, za su shiga taitayinsu. To amma kuma har da rashin samun wayewa a ce matasa da suke shiga online globally da za su wayan ma da matasan nan kai yanzu. Amma alhamdulillah, ba alfahari nake ba, tun da gashi samuwanmu mun taso mun shiga duniya, kuma mun ga yadda duniya ta ci gaba da technology na wasu abubuwa. So da haka yanzu za mu wayan ma da matasa kai, za mu yi ƙoƙarin gyara tarbiyyarsu. Maimakon ka tsaya kana shashanci kana kaza, zowa ne kaga kaman wannan zan ce to ni zaka same ni da labirari na contacts ne, kamfaninnika sun fi dubu nawa da na sani a China. So in ka duba wasu abubuwa, mutum ɗaya kan iya ya zama alkhairi a cikin al'umma, haka kuma mutum ɗaya kan iya ya zama shari cikin al'umma. Yanzu kaga wannan duka abubuwan da kake gani contacts ne, wannan kaɗan ne cikin in ce kamar dubunnai. Yanzu kaga wannan, in ka duba da wannan, yanzu zan iya baka shi, in na baka wannan haka gama duniya za ka iya tafiyar da rayuwarka. Yanzu kaga wannan kaya ne da ya shafi kayayyakin aikace-aikace, gashi na wannan kayan irin goge-goge na wasu irin shanya kura, kayan mofin mofin. Kaga wannan contact kamfanin nuka ne, ka gansu nan. So ina da irin waɗannan abubuwan, kaga wannan gaba ɗaya, kaga wancan sun fi dubu nawa jingin, duk kun gansu nan. So don haka Akwai contacts ɗin da za mu zo matasa da nake son zan yi designing wani kaman platform, zan ɗauke su, zan yi training ɗinsu, akalla kaman in sa mutum 10,000. Duk abin da ka taɓa a nan, kaga yanzu wannan kamfanin nuka ne gashi nan na kayan abubuwa na gas, abin da ya shafu. To shi yasa na ce ina da contact sun fi 1000, kuma wannan Allah ya sani shaida ne, din na anshe shi saboda in amfana matasa, in amfana da al'umma. Wannan kamfani ne na candy, abin da ya shafi irin su sweet, su waye, lollipop, su waye, duk da kuke gani. So to don haka duk akwai yanda za mu yi designing, ba wai ɓangare ɗaya ba ne muke da shi, ballantana a ce an yi ɗaya shi kenan. Wallahi kaɗan kenan da na kira ma duk wani abu da kake so, kuma za mu gwada muku ga yanda za ku yi payment ɗin, ga samfur ɗin kaya za a turo muku, varieties ka zaɓa, ka ɗaura a shafin platform ɗinka, ka fito ka tallata, ba sai ka fito ka yi baɗala da tumasanci ba, ka fito ka saba ma Allah. Kuma yanzu ba ku tsoro, yanzu duk wannan abubuwa da kuke za ku iya barin duniya wannan abu ya dawo yana trending, kana kabari kana samun zunubi. So don haka ina kira ga matasa, ku kwantar da hankalinku, gaggawa ba shi ba ne ba. In Allah da yardar Ubangiji, ni Dan Alhaji Wonderful zan zame muku alkhairi, tunda kamar mutum ɗaya zai iya zama sharri cikin al'umma, haka kuma zai iya zama alkhairi cikin al'umma. To da yardar Ubangiji ni zan zame muku alkhairi, yanda zan wayar muku da kai, in yi training ɗinku da ɗan ƙaramin kuɗinka, za mu haska ma hanyar da za ka bi ka wuce. Wanda muka ga yana da tarbiyya ma da ƙoƙari, ba ma sai da kuɗin shi ba, mu a aljihunmu za mu ɗauka mu ɗaura shi akan hanya domin ya taimaki wasu shi ma.
Kun sa ranar fara training ɗin ne?
Akwai design ɗin da na so in yi mataki-mataki ne. Yanzu kamar misali in ce 'yan kasuwan Central Market da 'yan kasuwan Bacci da 'yan Royal da duk wasu 'yan manya-manyan kasuwanni, ina son in program na matasa ne wanda wa'annan su suna da shaguna ne suna sai da kaya. To akwai yanda nake son in wayan musu da kai, in haska musu hanya su wuce. Kamar misali wanda yake da jarin miliyan 5, to yanda zan ɗaura shi akan hanya kan sana'ar da yake yi, ni na san kamfanin, direct zan haɗa shi contact ya siya kayan shi, a yi payment. Yau in katan ɗaya ya siya, za a ɗauko shi daga China a ɗaura shi, wata 2 kayan shi ya zo. To wanda yake da jari kamar na miliyan 5, zan ce mai miliyan 2.5 ya batta a gida yanda yake local business a gida. Miliyan 2.5 ni zan tsaya mai in tura ta tafi ta waje. In Allah da miliyan 2.5 nan da ta fita waje, insha Allah sai ta ninka. Duk yanda ya ɗaya biyu zaka ga ya miƙe ya wuce. Akwai kuma 'yan kasuwan da zan ce kai wani jarin ka ya kai ma ka shirya ka tafi China ka yo oda, za mu ƙarfafa shi, mu haska shi, mu nuna mai yanda zai wuce. Sannan akwai asalin special wanda nake son in yi, wannan taimako nake son in yi ga Allah, wannan zan yi shi dan Allah ne, dan kuma in taimaki al'umma na marayu ne. Wannan kuɗin su, saboda marayu wasu iyayensu sukan mutu su bar dukiya, amma rashin wanda zai juya ko a cinye amana ko wani abu. Akwai wani program da nake son in shirya, iya in dai ba maraya ba ne ba zan anshi kuɗin ka ba. Akwai adadin marayu da zan ɗauka, idan na ɗauke su wanda mahaifansu sun rasu, ni sai kuɗin maraya ne ma nake so. Ka san an ce wai kuɗin maraya bai da kuɗin gado bai baya albarka, wallahi ƙarya ne, ba a ɗaura su ba ne akan turba da ya dace. Mu in aka kawo su akwai yanda za mu ɗaura za su wuce. Iyayen za su dinga samun kuɗin da za a dinga biya ma yara kuɗin makaranta, kuɗin abinci, maganin su, ba sai an je ana roƙo ba ko an rasa yanda za a yi. Tunda mahaifinsu ya mutu ya bari, kuma akwai wannan dukiya yanda za a juya, ai an rasa wanda zai juya ne take lalacewa. So don haka akwai wannan program da nake shirya shi na marayu. Amma bari in dawo ma wannan ɓangaren na 'yan kasuwa. Duk mai jarin miliyan 5 ni zan ɗaura shi a hanya, ya ban miliyan 2.5, kila yana zuwa Lagos Onitsha ne Abba ya ci gaba da lallaba ta. Miliyan 2.5 za mu kora ta ta tafi waje, kuma ba wani guri za ta tafi ba, kila ta tafi birnin Sin, ma'ana China, ko ta tafi Dubai, ko ta tafi Saudiya, ko ta tafi India, ko ta tafi Istanbul. Kaga wannan ƙasashe biyar ɗin nan, ba inda ban taka na je ba, ba inda ban da office, ba inda ban da contacts na kamfaninnika wanda za mu tura dukiyarka, muna siyan kaya, muna shipping, muna komai, kayanka zai zo cikin aminci kuma a siyarwa. Inda za mu kai ma kayan kasuwa za mu haɗa ka da su. In an kawo kaya katan 100, ok, to mun yi supply ma mutum 100, a sati ɗaya sun haɗa kuɗi. Ka gane yadda again akwai design, akwai abubuwa da dama wanda al'umma za su ci amfani. Yanzu mutum ɗaya a China shine adadin mutane miliyoyi suke cin abinci ƙarƙashin shi, mai Alibaba, kuma ya fara wannan abu da jarin da bai fi dala 20,000 ba. So to don haka ba wai ƙarfin jari ba ne ba, a'a, experience, exposure. Shi yasa a business da muke secondary an koya mana, amma na ce aka ce the first thing aka ce capital, next thing Experience, exposure. To ni ban yadda ba, capital ba shi bane the first. First shine experience. Wasu ga capital ɗin amma zai lalace. Amma yanzu ko baka da capital, kana da experience, zaka shiga kasuwa ka karɓa a nan, ka siyar, ka juya, ka samu naka. Mu muna da laburari na kundin duniyar kasuwanci da India da Dubai da China da Saudiya da Turkey, wanda dama aka ce cibiyar kasuwanci na duniya, ka kira wannan ƙasashe har da Thailand. To duka bayan da bamu da contact, duk wani kayan duniya da ka sani.
Kun ji yadda muka zanta da wannan jajirtaccen ɗan matashi, Comrade Saminu Hashim ɗan Alhaji. Da fatan matasa a duk inda kuke za ku yi koyi da Comrade Saminu Hashim ɗan Alhaji Wonderful, musamman wurin jajircewa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.